Don haka sauraronka ka ji me zai biyo baya, to wannan abu ne mai muhimmanci a gare ka da rayuwarka da harkokinka. Ina fata an gane. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani 70, kaso 70 ko rehe 70 da wani abu ne. Manzo Allah ya ce fa a'laha qawlu la ilaha illa Allah. Abin da yafi kololuwar daraja wajen imani shine mutum ya ce la ilaha illallah. Yasa ake kiranta kalimatul imani, kalmar imani da Allah, kalmar yarda da Allah, kalmar bautawa Allah. An gane magana da kyau ko? Wa adnaha, mafi kankanta daga cikin reshen imani, imaqatul adha anit dariqi, shine cire abin da yake cutar da mutane daga kan hanya. An gane magana da kyau ko? Duk abin da zai cutar da mutane akan hanya in ka je ka ɗauke shi, to ka aikata ɗaya daga cikin rassan menene? Imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wal haya'u shu'batun minal imani. Kunya da kake ganinta tana daga cikin rassan imani. Yasa cikin hadisi annabi ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ita, in baka da kunya to ka aikata abin da kaga dama. An gane? To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga wani mutum, ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi gusnatin kanat fi ala tariqi tu'dhin nasa. Yace na ga wani mutum yana wadaka, yana kaiwa da komowa, yana shawagi a cikin aljanna, fi gusnin, dangane da wani kututtiri, kana yu'dhin nas, qata'uhu ala tariqi kana yu'dhin nas, wanda ya cire shi daga kan hanya ya kasance yana cutar da mutane. Kututtire ya gani ko dutse ya gani, ya ga wannan ya zo ya tuntube, wannan ya zo tayar mahin ɗinsa ta buga, wannan ya zo ya bugi mota bab haka ya wuce. Sai je ya sa diga, ya ɗauko abin nan, ya sa gajeren wando da singileti, ya zo ya hau tono, sanda ya tone abin ya zare shi, ya mai da ciko, ya kilebur ɗin gurin. Annabi ya ce akan wannan aikin ya gan shi yana shawagi a jannatul firdaus. An gane magana da kyau ko? Ya sa malamai suka ce ba abin da yake gaggawar idi irin taimakon mutane da ayyin nawahi a taitahu falujjatuhul ma'rufu wal birru sahilu. Ite idza lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'il. Mawaƙi yake cewa ta'awwada bastal kaffi, shi wannan mutum fa saboda tsabar alherinsa hannunsa ma ta gagara ta lankwashe ta dawo, kullum a haka take ita. Hatta la wannahu fanaha bi qabdin lan tujibhu anamil, ko ya nemi ya lankwaso ta ta dawo ba za ta dawo ba, kullum shi hannunsa a haka take kawai. Tsabar yabo ne, yana yaba masa ne akan irin alherinsa. Yace huwal baharu, shi fa ka gan shi kamar kogi yake. Min ayyin nawahi ataitahu, duk ta inda ka zo wa kogi, ya ce to falujjatuhul ma'ruf, zurfin sa shine kyauta da alheri. Wal birru sahiluhu, nagarta da aikin da'a da aikin alheri shine faɗin sa shi kuma. Ma'ana kogi duk ta inda ka zo masa zaka rasa alherin kogi? Ba za ka rasa ba. Ta can ka kama kifi, ta can ka ɗebi gwalagwalai, ta can ka kama kaza, ta can ka yi kaza. To yadda kaga kogi wajen alheri shi haka yake. Yace walau annahu fi kaffihi ghayra ruhihi, ya ce da a ce zaka zo gurin sa neman taimako sai ya zama babu abin da ya saura wanda zai baka in ba mai ba ransa. Yace lajada biha, ita ma ran inda zai iya yiwuwa ya ciro ta ya baka, da ya ciro ta ya baka. Falyattaqillaha sa'ilu, sai dai kai mai roƙon ka ji tsoron Allah ka ce a Alaji tunda ba komai da ya saura saurare to na bar ma nan, ita kan ya haƙuri riƙe ta. Amma da za ka ce ina son ran, da ita ma ran zai iya cirowa ya baka. An gane maganar da kyau? So saboda haka annabi ya ce na gan shi yana kaiwa da komowa a cikin aljanna saboda wata kututture da ya cire wa mutane ya kasance yana ainihin wato cutar da bayan Allah. An gane maganar da kyau ku? Saboda haka a imani yana da waɗannan abubuwa ɗin. Al'imanu yazidu wa yanqus. Imani yana da nunin guda biyar. Suka ce qaulun ne bil lisan, wa atiqadun bil jinan, wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Amalun abanan qaulun bil lisan, imani shine ka faɗi Ka yi imani da bakinka, karka ɓoye. Kamar yadda muka karanta ayoyi kwanakin baya, a can baya, qulu amanna billahi cikin suratu al-baqara ko, da kuma qul amanna billahi, kace mun yi imani da Allah. Dan haka qaulun ne bil lisani, ka faɗa da baki cewa ka yi imani da Allah. Amma kuma bai halatta an tambaye ka wani kai wannan irin musulmi ne, ka ce ni mumini ne ba, ba a so. Wannan kamar taskiya ne, tsarkake kai ne. Amma na yi imani da Allah shi ne mahalicci, shi ne ƙwaya ɗaya, wannan ka faɗe shi kai tsaye. Na fata an gane. Amma ni mu'mini ne, wannan ba a so ka faɗa saboda akwai tsarkake kai a ciki. An gane magana da kyau? To wannan shine dole musulmi ya dinga bambanta irin waɗannan al'amura ɗin saboda ya sanya zai mu'amalanci Ubangiji shi subhanahu wata'ala. An gane magana da kyau ku? Saboda haka qaulun bil lisan, sannan suka ce wa atiqadun bil jinani, dole ka ainihin wato kudirce imani bayan ka faɗa da baki, kuma sannan ka kudirce shi a cikin menene? A cikin zuciya. Shi musulunci shi ake bayyanawa, amma imani kudirce shi ake a ina? A zuci. An gane magana? Amma an tambaye ka kai musulmi ne, ka ce ni musulmi ne. Kai wannan addini kake, ka ce ni musulmi ne. Amma imani gaɓoɓinka da zuciyarka ne ake so su yi aiki, ba bakinka ake so ya furta ba. Ban gane ko kun gane. Yasa lokacin da Larabawa annabi ya zo musu, qalatil a'rabu.
قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Na'am.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
Allah madaukakin sarki ya ce qalatil a'rabu, larabawan ƙauye suka yi tsalle, jama'a suka ce amanna, mun yi imani. Allah ya ce qul, ce ne musu, lam tu'minu, ba ku riga kuka yi imani ba. Ina fata an fahimta. Walakin qulu aslamna, ku ce a'a ni mun dai musulunta. Allah ya ce walamma yadkhulul iman fi qulubikum, har yanzu imani bai riga ya ratsa zukatanku ba tukunna. Ina fata an fahimta. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, in kuka bi Allah kuka ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku komai daga cikin ayyukan ku. Saboda haka ba a cewa an na yi imani, sai dai a ce na ni musulmi ne, ba za ka ce kai mu'mini ba ne. Da haka suka ce qaulun bil lisan wa atiqadun bil jinan, sai suka ce wa amalun bil arkan. Dole kai aiki kuma da gaba wanda shi yake nuna kai musulmi ne kuma mai imani. Yasa Imam Bukhari da ya zo cikin Bukhari sai ya buɗe babi ya ce babu salatukum imanukum, babun da ke magana akan sallar ku imanin. Me yasa sai ya daure maganarsa da ayar da ke cikin Alqur'ani cikin suratul Baqara da Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum.
وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ya ce wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba liyudhi'a imanakum, ya dinga tauye imaninku, bi ma'ana liyudhi'a salatakum, domin ana magana ne akan sallah. Sai Allah ya bawa sallah sunan menene? Imani, saboda ayyuka suna daga cikin imani. Sabanin mu'tazila da khawarija da jahamiyya wa man shakalahum, da wanda suke kama da su, sun ce su ayyuka ba cikin imani. In dai kace kai musulmi ne to ka haye, kaga dama ka zauna kai tashan gwace kana tura coca cola ba ruwanka da wata magana aiki. Su haka suka ce. Kaga wannan aka biye sa musu ai duk wata za a tafi, ko ba haka ba ne? Kawai ka ce ka yi imani ka zauna, ba zai yiwu ba.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa qul imalu, ku yi aiki ba ku bayin Allah, kar ku saki, kar ku zauna ba ku aikin musulunci. Wallahi kana musulmi a ce baka karanta Qur'ani, kana musulmi a ce baka sallah, kana musulmi a ce baka azumi, Kana musulmi a ce baka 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 duk ayyukan Allah da Allah ya saka masu imani musulmi su yi baka yi, wallahi akwai matsala fa. Allah cewa yi wa quli imalu, ka ce musu kowa ya aiki, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, da sannan Allah zai ga aikin ku, manzan Allah zai ga aikin ku, wal mu'minuna, sauran mu'mine ma kuma za su ba da shaida akan aikin ku. Kuma sannan wasa turadduna, sannan za a mai da ku ila alimil ghaibi wa shahada, zuwa ga ma'abocin sanin gaibi da kuma abin da ya bayyana a fili. Ina fata an fahimta. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, kuma sannan ya baku labarin abin da ku kasance kuna aikatawa. An gane? So dan haka abin da ya sa muka dan tsaya, mun yi ta ya ayyuhal ladina amanu ni a gurin nan jama'a, amma ba mu tsaya muka dan yi bayani akan imanin nan ba. In mun zo dai kawai sai mu ce ya man amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, sai mu wuce. To muna ganin ya dace a ce mu tsaya mu dan taba kaɗan cikin rukunai da ƙa'idoji da al'amura na imani, domin mu gane cewa wannan shine babban abin da zai kai mu tudun na tsira a lahira. Don haka malamai suka ce dama matakai ne guda uku. Matakin farko shine musulunci, mataki na biyu shine imani, mataki na uku shine ihsani. Shi muhsini har ya fi mu'mini ma shi a gurin Allah, domin shi muhsini in mutum ya kai matakin ihsan to yakan bauta wa Allah yana jin kamar ga Allah yana kallonsa, tsabar imani. Don haka magana zai yi sai ya tuna kamar ga Allah fa yana kallon abin da zai faɗa, yana jin abin da zai faɗa, sai ga ya gyara magana, ya faɗa abin da zai zama masa alheri, ba zai faɗa abin da zai zama masa matsala ba. Motsi zai yi sai ya tuna kai ga fa Allah yana kallon shi fa. Ina fata an fahimci magana. Yasa da sahabbai suka tambayi manzon Allah mal ihsanu, ko menene ihsani? Shine ce na'am, mala'ika Jibrilu kai. Annabi ya tambaye shi menene manzo Allah ya tambayi manzo Allah menene ihsani, sai manzo Allah ya ce masa anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka kai matakin bautar Allah kana jin kamar ga Allah na kallon ka. Dan Allah duk wanda ke bautawa Allah yana shu'uri ko yana rayuwa tare da shu'urin cewa Allah yana kallon duka motsinsa, zai gyara komai da yake ko ba zai gyara ba. Da wannan shine mataki na ihsani, kama wuce mumini kai tukunna. An gane magana da kyau ku? Kamar ka kwatanta kamar yadda ranar na baku misali, ka kwatanta cewa duk abin da kake yi na banza babanka yana kallon ka karara. Sai ka ga dai in dai kana da kunya da hankali ya kamata ka gyara wannan ayyukan banza ko? To balantana Allah, balantana Allah. Na fata an gane. To wannan shine. Dan haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza najaytumur rasula, idan kun buƙaci ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, to ku fara gabatar da sadaka kafin ganawar ku da shi. Abin da ya faru kamar yadda malamai suka kawo a cikin tafsiransu, kamar irin al-Imam al-Qurtubi, kamar irin al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa, da wasu daga cikin malamai irin su al-Imam Ibn Jarir ne Tabari, irin su Ibn Kathir da dai shauransu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama available a gurin sahabbai. Sai ya zama kowa annabi yana zaune, sai wannan yazo ya ce ya Rasulullahi ina da magana kuma ina so ni da kai za mu yi magana, ina da son ganawa da kai. Sai annabi ya bar abin da yake, sai ya tashi sai ya je sai su gana. Ya faɗi meye matsalarsa ya warware masa, ya faɗi meye fatawar da yake nema ya gaya masa, ya faɗi duk bukatunsa. Annabi daga ya dawo ya zauna, sai wani ma ya zo ya ce ya Rasulullah afwan da Allah minti biyu. Ka san haka ake. Yanzu da Allah ka lura anan ko in muka tashi daga tafsiri, Allah rama ai kai ne shaida ai. Ko kuma kun zama shaida ku? Mun tashi nan kowa sai zo akrama kallah minti ɗaya. Ka gama babatu da kakatu. Haka ne ko ba haka ba? Duk yawon bakinka ya kare, makogaranka ya kafe kat. Amma sai wani ya zo ya ce minti ɗaya akrama kallah. Ka ce masa a'a, ya ce kaga malaman nan ko? Allah ya ba shi duniya dan ya ga yana sa manyan garuna. Yanzu wulakanta me yake wallahi. Jama'a haka ne ko ba haka? Dan ya ga yana da wata yar bakar mota yana zuwa da ita, shi yasa yake wa mutane dagun kai. Shi ya manta duk wahalar da ka sha ɗin nan na babatun nan ba abin da ya dame shi. Kawai ka saurare shi, kawai ka saurare shi. In har baka saurare shi ba, duk kirkin ka a duniya mara kirki sunanka.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka muke ko ba haka muke ba? A gani? To wannan shine matsalar. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk mai da'awa kuma yana fama da irin wannan, sai dai kawai haƙuri. Kai ta haƙuri da mutane, abin da zaka iya kai, wanda yafi ƙarfin ka kawai shikenan. Ka rabu da mutane da abin nan ɗinsu, wanda zai zaga ya zaga, wanda zai ce Allah ya saka ya ce Allah ya saka, kai dai ka san iya abin da kai kai iya ƙoƙarin ka. Ba haka ba ne jama'a? Shikenan kawai. To wannan ma sai ya zo, ya Rasulullahi, minti 1. Sai Annabi ya tashi sai ya ji su gana. Sai ya dawo ya zauna, ya Rasulullahi, minti 5. Sai ya zo haka. To da Allah madaukakin sarki ya ga haka, na farko abin yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin an hana shi sakat. Abu na biyu, al'umma wanda suka taru don su ji saƙon manzon Allah, su kuma abin yana cutar da su, ba sa samun cikakken saƙon yadda suke buƙata. Saboda ya zauna an tada himinti 2, ya ƙara zama an tada himinti 3, ya ƙara zama an tada himinti 5. Sai Allah ya ce to zan yi maganin. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza najaytumur rasula, duk wanda ya zo zai gana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. To ku fara gabatar da sadaka kafin ku gana da shi. Kowa sai ya zo. Dan haka alaramma yau kenan yanzu mun samu aya. Duk wanda zai zo ya taho da 10,000, billahi lillahi, ko 20,000, ko kuma mu duba mu ga in babban gara kake da ita, ko kasiyar kala sabuwa ce fil, ko ba haka ba ne? Sai mu ce 25,000, kai alhajin birni ne, ba za mu karɓi 10,000 ba. Kaga kafin a tashi zai ga alarama da wata yar abin nan, motar sa mai hayakin nan, kaga sai ta daina hayaki da izinin Allah. Ina fata an gane. Wannan raha ne muke yi ya bayan Allah, saboda karatu sai da raha, ana dan shigar da raha sai kaga abin yana shiga kana fahimta. Sabanin aita kalidi na fiha abada jahannama, ko ba haka ba ne jama'a? Yawwa, dole a dinga dan saka abin nan haka dan a fahimci karatu. An gane magana da kyau ko? To shine Allah ya ce sai kun gabatar da wata sadaka kafin ku gana da manzon Allah. To a nan take kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce zalikum khairul lakum, gabatar da sadaka kafin ku gana da annabi shi yafi muku alkhairi, wa atharu, kuma shi yafi tsarkaka dangane da ganawa ku da shi. Sai Allah ya ce fa in lam tajidu, in kuma kun bincika ku samo dan abin da za ku kawo a gana don ku bayar ku gana da shi, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, ya gafarta muku, ba matsala. Amma dai inda akwai ku kawo shi yafi, in kuma ba ku da shi to Allah ya yafe, ku zo ku gana da shi din. An gane maganar da ke ku? To malamai suka ce bari mu je ayar gaba sai mu hada. Sai Allah ya ce a ashfaqtum, ko dai kun firgita ko kuna wahala kuna jin kunci, an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, akan gabatar da sadaka da kuke yi kafin ganawarku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuna jin wahala, abin na wahalar da ku, abin na damu ku, abin na kuntata muku, saboda lokacin ba a jima da ƙaura daga Makka zuwa ina ba, zuwa Madina. Dan haka sahabban Annabi wani ya bar gidan shi, wani ya bar motar shi, wani ya bar dokinsa, wani ya kai wani matansa da 'ya'yansa ma ya haƙuri a ba su, sai dai su biyo shi daga ba, wasu kuma akan su kenan. Wani akwai sahabin da aka tare fa lokacin hijira, ya ce bana nuna muku inda dukiyata take abin na ba, ku je ku tona ni ku banni da raina. Suka ce gaya mana, ya kwatanta musu, ya kwatanta musu, ya kwatanta musu. Wasu suka ce Suhaibur Rumi ne wannan abin ya faru da shi. Suhaib ar-Rumi wani mutumin Farisa ne, sahabin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Yace in gaya muku inda dukiyata take mana, ku je ku tona ni ku banni in wuce Madina gurin manzon Allah. An gane magana da kyau ku? Suka ce to shikenan, ya kwatanta musu komai. Sanda suka gamsu cewa lalle sun gano inda dukiyar take, to ka san kafiri ba amana mala. Sai kuma suka ce eh to yanzu riba biyu, ka gara mana inda dukiya take kuma za mu yanka ka wallahi. To shi kuma da ya ji haka sai ya ce to kwalalle za a yi ta yau, wallahi ba za a mare ni sau biyu a fuska ɗaya ba, annabi ya hana na gaya muku inda kuɗi na suke, ku je ku ɗiba kuma ku ce za ku karni. Ya ce na rantse da Allah ba zai yiwu ba. To yana da kibiya dama a hannunsa, yana da kwari a hannunsa, yana da kibiya a rataye a gadon bayansa. Wallahi da yayi wani tsalle yayi backton, yayi tsiri tukunna, yayi canyu tukunna, ya jira kawai ya sa hannu sai ya zaro kibiya, wallahi sai ya dame, Yace laqad alimtum anni aswabukum ramiya. Ku mutanen sama Makka kun sani na fi ku saiti wajen harbi, dan uban mutum in ya isa ya karaso inda nake gani. An gane maganar da kyau? Yace su karaso wallahi ku ga yadda zan yi da ku. Ai daga nan sai wannan ya taɓa wannan ya ce kaga wannan fa idan ya harba fa wallahi guda ɗaya ce ma za iya soke mutum tara a cikin mu. Wallahi yadda ya faɗa ne, ƙwararre ne a harbi, kawai lami lafiya mu je mu toni kuɗi mu barke da ransa. Shikenan shi ya gaba, su suka sha kwana suka koma garin Makka. Suhaibur Rumi. An gane magana da kyau ko? Yace duk wanda ya isa ya matso ni. To lokacin duk sahabbai sun yi ƙaura, galibin su babu kuɗi a hannunsu, babu kaza babu kaza. To da Allah ya sa wannan dokar sai aka wuni kusan cur babu wanda ya samu ya zo ya gana da Annabi Muhammad, saboda ba wanda yake da kwandalar da zai kawo. Sahabbai kenan sai imani da karatun Qur'ani, malam ba kuɗi. Yasa duk gadon sahabbai muka yi. Duk gadon sahabbai muka yi. Da alarama dai gashi ka gare yadda yake, kai ka san da yana da kuɗi wallahi ba zai tsaya a haka. Eh, tsakani da Allah. Ni ina ga alarama nan ko a kura tandu muka saka shi na man gyaɗa zai wahala ya wuce haka ko? Amma fa wallahi in ya samu nerori wallahi warewa zai wallahi. Allah gemun nan ya fi dinga sheƙi kenan. Wuyan nan da ƙyar zai dinga waiwayawa wallahi. An gane magana da ke ku? Amin amin, Allah kawo masu albarka. To shine sai zamto sahabbai suka gagara samun damar su zo su gana da Annabi. To shine a take sai Allah ya ce ashfaqatum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Kuna wahala ne, abin yana damun ku, yana takura muku, ku gabatar da sadaka kafin ku gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata ba da sadakar ba, wa taballahu alaikum, to Allah ya dawo da ku asali. Ku lura wannan kalmar wa taballahu alaikum ba tana nufin Allah ya karɓi tuban ku ba, dan ba magana ake akan sun yi laifi ba, ina fata an gane. A'a, wa taba dama ma'anar taba da tsantsan larabci shine dawo da abu yadda yake a da. Kayi laifi da Allah zai saka ka a ina? A wuta, sai ka tuba sai Allah ya dawo da kai ina? Aljanna. Sai Allah ya ce to na dawo da hukuncin da matsayinku na da, na cewa kuna iya ganawa da ni ba tare da kun ba da mai ba, kun ba da sadaka. Shine ma'anar wa taballahu alaikum. An gane maganar da kyau ku? Fa aqimus sala, da haka ku ci gaba da tsaye da sallah, wa atuz zakka, ku ci gaba da ba da zakka, wa atiqullaha wa rasulahu, ku ci gaba da biyayya wa Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labari dangane da abin da kuke aikata. To sai malamai suka ce duk cikin alqur'ani, duk cikin alqur'ani babu ayar da aka faɗe ta kafin wani yayi aiki da ita aka soke ta sai wannan ayar. Duk qur'ani babu. Na baka assignment, ku je ku samu malaman ulumul qur'an, Allah ya saka musu da alheri. Suka ce babu wata aya da Allah ya faɗi hukunci kafin wani yayi aiki da hukuncin Allah ya ce na soke sai ita. Don haka duk duniya babu wanda ya aiki da wannan aya ta gabatar da sadaka kafin ganawa da waye, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Akwai wani hadisi wanda aka ce daga Ali dan Abi Talib, shi ya samu dama ya ainihin wato gabatar da sadaka ya gana da manzon Allah. Amma duk maganganun da zaka je ka dawo zuwa ga hadisin, hadisin bai inganta ba. Shine magana mafi inganci. A wannan littafi, mai wannan littafi na tafsiri yayi ƙoƙari wajen cewa idan aka tattaro turuq da shawahid na hadisin zai sahi zuwa ga martabar hasan, ma'ana ba sahihi ba amma dai zai kai martaba ta hasan. Kamar yadda muka sani a ilimin hadisi, wal hasanul ma'ruf turqan wa gadat rijaluhu la kasahih ishtaharat. Shi abin nan rijal na ainihin wato hadisi hasan shine rijal ɗin da ba su kai na sahihi mai ba shahara da kuma ƙarfi da inganci ba, na fata an gane. To suka ce ya kai martabar hasan, amma dai magana mafi inganci da malaman tafsiri suka tafi akai, ko shi wannan hadisin bai inganta ba. Don haka duk duniya babu wanda ya taɓa yin aiki da wannan aya. An gane magana da kyau? Allah ya faɗi hukuncin a take a lokacin kafin a samu wanda zai iya aiki da ita, ya ce kuma ya goge. To dama menene?
Allah ya ga dama ya sauke aya yau, gobe ya goge ta. Allah ya ce ma nan sak Alaramma.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah madaukakin sarki ya ce ma nan sakh min ayatin, ba wata aya da za mu soke ta ko mu goge ta ko mu goge hukuncinta. Domin ilmun nasakh, ilimi na shafewa, annasikh wal mansukh, ilimi ne mai faɗi. Akwai ayar da an goge hukuncin ta, qira'ar ta nanan. Akwai ayar da an goge qira'ar ta, hukuncin ta kuma me nanan. Kamar yanzu misali ayar menene? Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Ko Allah ya ce ash-shaykhu wash-shaykhatu, wannan aya ce a cikin Alqur'ani, amma hukuncin ta nan, amma qira'ar ta fa babu shi. Da tsoho da tsohuwa idza zanaya, in suka yi zina, farjumuhum albattata, ku jefe su gaba ɗaya, nakalan min Allah, wannan narko ne na azaba daga ina? Daga gurin Allah. Wallahu azizun Hakim, Allah mai bubuwaye ne kuma mai hikima. Aya ce yadda ka ji ta nan haka aka sauke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita tana cikin Alqur'ani, amma daga baya Allah sai ya soke, sai ya ce hukuncin kuma yana nan. Ina fata an gane, idan mutum mai mata yi zina ko mace mai miji ta yi zina, a jefe ta, wannan shine hukunci, amma ayar babu ita a Qur'ani, Allah ya soke ta, amma hukuncin kuma yana ne, yana nan. So akwai kuma ayar da zaka samu babu ainihin wato hukuncin, amma ita kuma ayar tana nan. Kamar wance ce? Kamar wannan ayar shine kamar wannan misali, ga ayar muna karanta ta a Qur'ani rubuce, amma hukuncin ta kuma ma baya. Na fata an fahimci magana. Akwai kuma ayar da an goge hukuncin, an goge menene? Kira'ar. Ba ayar, ba kira, ba hukuncin gaba ɗaya. Shi ma akwai shi a cikin Alkur'ani. Akwai kuma ayar da akwai ta kuma akwai hukuncin, su ne ma suka cika Qur'anin gaba ɗaya. Ga ayoyin kuma ga menene? Hukunce hukunce. Ina fata ana fahimtar magana. To waɗannan duka yana daga cikin ulumul Qur'an da ya kamata musulmi ya dinga ƙoƙari yana bincike, yana fahimta. Akalla idan ma ba za ka je malamai su koya ma min gilafin ila gilafin ba, to akalla dai ka dinga samu irin waɗannan bayanan, ka dinga zuwa da ɗan littafi kana ɗan jotin kana riƙewa a matsayinka na musulmi, ya zama ka san ire-iren waɗannan abubuwa. Amma ba zai yiwu kana musulmi ba abin da ka sani, kawai ka zama daskin dari'i, tumuski geran buta, awon igiya sako tumaki ballo jakuna, ka zama susu su shashashawa wanka nawa. Ba yadda za ku yi da ni wallahi, ina gaya muku ne don ku zagura ku yi zuciya, ku ce kai malam ɗin nan gaba ɗaya ya ishe mu, ya ce ba ma karatu, bari ka gani gobe kawai mu ganka da littafi ka yi yamma. Haka muke buƙata, haka muke buƙata. In ka yi zuciya don Allah kar in sake faɗin wannan magana ta amsu a kanka. An gane magana da kyau ko? Allah ya shirye da mu. To wannan shine, dan haka Allah ya ce babu wata aya da za mu soke ta ko mu soke hukuncinta face mun zo da kwatankwacinta ko wacce tafi ta alkhairi. Allah ya ce alam ta alam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ba ku sani ba ne Allah yana da iko akan komai. Alam ta alam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, ba ku sani ba ne Allah shine mamallakin sammai da ƙasai. Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani koma bayan Allah majibincin lamarin ku ko kuma mai taimakon ku, ba ku da shi wallahi. Mai taimakon ku shine Allah, majibincin lamarin ku shine Allah subhanahu wataala. A wani guri Allah rama Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قل إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka canja aya a matsayin aya, kaga kenan Allah ya nuna wata ayar yakan cire ta ya kawo wata. Ina fata an fahimci magana. Domin Yahudawa ne suka kalubalanci manzon Allah jama'a. Suka ce me ya samu wannan manzo ne? Yau ya zo ya ce mana an hukunta kaza, gobe ya zo ya ce mana an goge. Yau ya zo ya ce mana Allah ya ce ayi kaza, gobe ya zo ya ce mana an goge. Ko? Sai Allah ya ce ma nan min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ai ba wata aya da za mu goge ta ko kuma mu canja ta face wacce za ta zo a bayanta sai ta fi alheri. Ku ne kawai ba ku fahimci abin ba, ba ku san addini ba, kuke zargin annabi cewa yau ya ce kaza gobe ya goge, yau ya ce kaza gobe ya ce ya goge. Ba ku san me kuke yi ba ne. Da kun san me kuke a yanzu jama'a, ko a ci gaban duniya abin da muke mu'amala da shi shekara 10 yau shi muke mu'amala da shi a yau. Kuma canjin da aka zo mana da shi ya zama mana alheri da sauƙi ko bai zama mana ba? To dan duniya ma ya iya haka, balantana Allah. Ban gane ko kun gane ba. Dan duniya ma yayi abu yau kana jin daɗin sa, sai ya zo ma da wani, kana ganin kamar in an raba ka da wannan kamar an raba ka da daɗi, sai kaga kuma an raba ka da shi din kuma an kawo ma wanda ya fi daɗi. Yanzu ɗauki wayoyin nan ka gani, lokacin da aka fara waya, akwai wata waya ana ce mata Siemens, akwai wata 3310 wanda ita a tallanta ma kafinta ne yake jifan wanda ita yana gudu, tsabar wai tsabar karkonta. Kafinta ne yana sama yana buga kusa da ita wai dan a nuna tsabar karfinta da tsabar kwalitinta, yana sama yana buga kusa, sai aka koro barawo, barawo yayi sata, aka rasa wanda zai buge barawon nan, sai kafinta ne ya ga to shi ga guduma a hannunsa, ga waya ta tirita da ya haka ya haka ya bismillah ya wurga mishi, kawai sai ya make kanshi sai ya faɗi, sai aka zo aka kama shi. Sai a ɗaga ta a ce to ka ganta nan, in ka same ta ka abin nan. Amma yau ina 3310 43 ma ina take, barantana 33 an yi gaba da ita, an kawo wanda ta fita, aka dai ko ba haka ba? To a duniyance ma akan kawo abin da zai sama ya haifar da ci gaba, ya haifar da canji mai kyau. To balantana Allah yau ya kawo hukunci, gobe ya canja ya ce na fasa kaza kaza. Kai dan adam ma kake iya haka, balantana Allah. Dan haka Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka canza aya a madadin wata aya muka canja ta, ina fata an fahimta. Wallahu a'lamu bima yunazzil, ku sani fa Allah shine mafi sani dangane da abin da yake saukarwa, ba ku za ku koya wa Allah ya zai yi al'amuransa ba. Haka ne ko ba haka ba? Kai, wato Allah ya iya magana mana. Malam, idan Allah ya yi magana sai ka ji dama bai kamata dan adam ne zai yi wannan magana ba wallahi. Sai dai buwayi gagara misali. Mahalicin Musa da Haruna shine mai irin wannan magana cikin hikima da iyawa da gwaninta da ƙwarewa mana. Allahu a'lamu bima yunazzil, Allah shine mafi sani dangane da abin da yake saukarwa. Qul innama anta muftar. Sai ka ji sun ce lalle kai ɗin nan mai kirkira ne, kana kirkirowa ne. Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa, da yawan su ba su san gaskiya ba. Wa hum mu'riduna, suna kauda kai daga barin gaskiya. An gane magana da kyau ko? A wani guri yake cewa ainihin wato yuthabbitu Allahu
يمحو
yamhu Allahu ma yasha'u, jazakumullahu khairan.
يشاء ويثبت.
Wa indahu
وعنده أم الكتاب.
Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u, in Allah ya ga dama sai ya goge abin da ya ga dama, wa yuthbit, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Kuma cikin Qur'ani Allah ya ga dama sai ya haka. Wa indahu, a gurin Allah ne Ummul kitabi, uwan littafi take. Uwan littafin tukullumarsa inda ake ɗauko Qur'anin a gurin wa yake? A gurin Allah. Da haka in ya ga dama sai ya tabbatar da kaza, sai ya goge kaza. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu Ummul kitab. Allah yana goge abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama, a gurinsa uwan littafi take. An gane magana da ke ko? Saboda haka dai wannan aya malamai suka ce babu wanda ya aiki da ita, Allah ya zo ya goge wannan ainihin wato aya. Mun kawo waɗannan ayoyi ne don mu ƙara ƙarfafar maganar mu cewa lallai Allah in ya ga dama zai iya goge abin da ya ga dama ya kuma tabbatar da ainihin wato abin da ya ga dama. Haba, har lokacin yayi? Eh, da gaske ne lokacin yayi? To Allah ya kawo mana sauƙi. Wallahi rayuwar mu tana gudu wallahi.
To a ‘yan uwa, kamar yadda aka sani akwai asusun marayu, a yi haƙuri mun tsaya a tafsirin wannan ayar yau ma, mun tashi za mu tashi alamtar ilal ladina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim zuwa abin da Allah ya sauwaƙe mana, Allah ya ba mu dadan abin da muke yi. Akwai a Hajiya Hadiza menene Hurumin Da'u ta turo da naira 5,000, naira 500, 5,000 kuka saka, 03 kuka sa, 03 ne. A sannan akwai Abubakar Salisu ya turo naira 1,000, akwai Muhammad Juma ya turo naira 2,000 ko 200 ne. To amma zero yana zama guda uku kowa bai Ibrahim. Eh, 2,000 ba, yawwa. To sannan akwai Bala menene Musa Alhaji ya tura naira 2,000 shi ma. Akwai Maryam Jalo Muhammad ta tura naira 1,000. Akwai Hamza Jibrin ya tura naira 1,000. Akwai Danaji Agroko naira 1,000. Akwai Ibrahim Ibbi ya tura naira 700. Akwai wani POS ba suna ya tura naira 1,000. Akwai Salisu Abdullahi ya tura naira 1,000. Akwai Suleiman menene Dauda ya tura naira 200. Akwai Musa Maryam Musa kenan ko naira 500. Akwai Zainab Mele naira 500. Akwai Hassan Muhammad naira 500. Hassan Muhammad Shinga naira 500. Mun samu naira 12,900 a taimakonmu na yau. Total ɗinmu na jiya ko na yau ne duka? Na yau shine naira 522,599 shine gudunmawar da aka saka a cikin asusun marayu. Allah ya biya ku da aljannar Firdausi, Allah ya yaye muku dukkanin matsalolinku, Allah ya biya muku duk. Me yasa ba kwa cewa amin ne kan jama'a? Ana ta addu'a irin wannan watan Ramadan, watan alfarma, watan neman addu'a. Ana ta addu'a kuma ba za ku ce amin ba. Allah ya karɓa mana, Allah ya biya kowa da aljannar Firdausi. Allah ya saka duk waɗanda suka taimaka, Allah kuma ya biya mu da aljanna. A kamar yadda aka sani, idan muka samu bako mukan gabatar da shi, muna tare da
Girma ɗan mako ya ce shi ma zai sa 50,000 insha Allah.
To masha Allah, to bari mu gabatar da shi sai mu gabatar da bayani insha Allah. A kamar yadda ake gani muna tare da mai girma Alhaji Abubakar Manga Usman, wanda shine ainihin wato darakta na Amu menene ma sunan abu na ɗin? Eh, ya kamata a ci tare sa'i. Sa'i ya manta da sunan kamfanin su. Yawwa, to shine darakta na wannan kamfani, sannan kuma shine ɗan makayan Gombe kamar yadda kuka sani. Ni kuma na farko, ni kuma ni ne sa'in ɗan makayo. Yawwa, na faɗa muku ma'anar sa'i, amma zan ƙara maimaita muku yau. Shi aikin sa'i idan lokacin zakka ya yi, to shi ne ake bawa gaba ɗaya dukiyar zakar, in miliyan 100 ne, in 200 ne, to shi za a tattaro gaba ɗaya a bashi wannan dukiya, a ce bai duk wanda ya cancanta ya bashi. To kaga sa'i sai abin da ya ɗiba shi ma aiko. Sai sa'i ya gama kamfata, wala Allah na tausaya ala ramma himan dan sunna marka ta gefen dama. To sannan sai in fara neman kuma suwa ya kamata in bawa. To Allah ya saka da alheri, ya ziyarce mu a wannan guri na tafsirin Alqur'ani, kuma dama wannan duk shekara yakan zo yakan leko mu, muna addu'a Allah ya biya shi da aljanna. A wallahi duk da shi na san dan makayo baya so, amma dai yana daga cikin abin da nake faɗa muku cewa idan akwai wani mutum wanda kuka san yana ayyuka na alheri, to yana da kyau a dinga bayyana a al'ummar musulmi domin su san matsayinsa. Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. In kun bayyana alheri da sadaka babu laifi dangane da bayyana da kuka yi, matuƙar shi mutum ba shi ya nemi haka ba, ku kuka ga dacewar ku bayyana, to wannan babu laifi idan kun bayyana. Wato wannan bawan Allah daga cikin manya-manyan ayyukan da Allah ya hore shi da yin su kuma ya samu nasara a kansu shine gine-ginen masallatai da gine-ginen makarantu da taimakon marayu, gajiyayyu, marasa lafiya, taimakawa 'yan uwa da abokan arziki da sauran bayan Allah, wanda ni dai kusan mun fi shekara 15 muna anguwa ɗaya tare da shi kafin Allah ya sa na bar anguwar na koma wata anguwa. Amma tare da haka muna shiga cikin al'amura, yana sako mu cikin al'amuransa da yawa na harkokin addini.
Ko kwanan nan akwai masallacin anguwarmu wanda in ba ku manta ba kan titin anguwarmu titi ya bi ta gurin. Akwai masallaci da aka tashe shi a gurin, aka samu wani fili a gurin aka fara aikinsa. Shi ya aikin wannan masallaci tun daga farko har ƙarshe. Ya sa gudunmawarsa da wasu bayan Allah waɗanda ba a rasa ba sun ɗan sa gudunmawa, amma dai shi ne ƙarfin aikin har an kai ƙarshe a dab da Ramadan ɗin aka buɗe masallaci. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai makarantar mu ta Ihya'us Sunna da take anguwar Idi a bayan gidanmu inda na tashi. Daga makarantar zuwa gidanmu da na tashi gidan kawuna bai wuce gidaje ƙwaya biyu ba. Shi ya gina wannan makaranta, ya gyara ta, ya gina masallacin, ya yi masa ofis a sama, aika yi kaza, aka yi upstairs aka ɗora mai rai da lafiya. Da hi da wani ana ce masa Alhaji Yaro, Allah ya saka musu da alkhairi, su suka yi wannan aiki a wannan anguwa. Kusan dai a yanzu duk wata harka ta addini take wannan anguwa ta Idi ta Gabas, kusan wallahi dan makayan Gombe shi ya lalube duk wannan alkhairi yake aikatawa. Wannan shine amfanin dukiya. A lokacin da aka buɗe wannan masallaci na ƙarshe da ya gama ginawa, ya yi wa iyalansa bayani, ya ce wannan aikin nawa ne, don haka kar ku ɗauka cewa wannan aiki ne wanda wai za ku zo ko bayan rasuwa ta ku zo ku ce kuna da gado ko kaza ko kaza. Sai na yi wa kaina tanadin lahira ne, saboda haka kowa ya je wa kansa tattalin lahira, ni na yi wa kaina. Ban samu zuwa taron ba, amma duk na ji labarin bayanan da ya a wannan gurin. An gane magana da kyau ko? So gaskiya muna jin daɗin mu'amalar mu da shi. Alhaji Abubakar Manga dan makayan Gombe, muna marhaban lale da zuwanka, kuma muna ma fatan alheri. Allah ya saka ma da alheri da wannan ziyara, Allah ya biya ka da aljanna. Wani abin da zai ƙara burge ka shine yanzu kusan a cikin fadar Sarkin Gombe babu mutumin da kusan sarki yake ji da shi, duk wata harkarsa da ta taso wanda shi ba zai samu zuwa ba, yake jagorantar da shi sama da shi. Saboda ya lura yadda sarki yake son kyauta, kun san sarki akwai sadaka da kyauta. Sarki akwai kyauta, akwai sadaka. Sarki akwai son taimako, sarki akwai samawa matasa aiki, haka ne ko ba haka ba? Dukkanmu nan wallahi mun shaida sarki yana da wannan. To da sarki ya fahimci za mu ne ta tadda mu je mu, wato yadda ɗabi'unsa da halayensa suke hima haka na ɗan makwai yake, sai ya sake jawo shi a jikin shi. Duk wani abin ya taso sai ya ce a je a samu Alhaji Abubakar Manga. Duk abin da ya taso a ce a samu ɗan makayo. Duk abin da ya taso a je ɗan makayo ku tafi Kaduna, ɗan makayo ku tafi Abuja, ɗan makayo ku tafi Jos, ɗan makayo ku tafi ƙasa kaza. Haka kullum yana ƙoƙari wajen aikin wakiltar sarki a duk wasu abubuwa na alheri. Domin addu'a Allah ya ƙara kusanci da lahira, ya kuma ƙara kusanci da sarki. Allah ya ƙara ma kusanci da Allah, ya kuma ƙara ma kusanci da sarki. Allah kuma ya ƙara maka dukiya mai albarka, ya ƙara ma lafiya da imani, ya sa ka gama lafiya. Sannan yanzu da ya ji muna asusun nan na marayu, shi ma ya ce ya sanya zunzurutun kuɗi ₦50,000 a cikin wannan asusun. Don haka Baba Ibrahim, ka yi update mana lissafi sai mu gaya masu sauraro. Yanzu dai da mana 522,599, yanzu ya koma 572,000 kenan ko da 599. Dan makai muna addu'a wannan dukiya da ka bayar Allah ya mai da allura garma. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka da aljanna. Yan uwa za mu dakata a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma inda wa indana billahi tawfiq. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.